Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah, ma'abocin izza da buwaya. Shi yake kagar halitta kuma yake mai da halittar su bayan sun mutu sun zama ƙasa. Shi ne wanda yake girmama dukkan wanda ya takawa masa biyayya, sannan ya bashi gida na ni'ima, wato na aljanna, wanda ni'imarsa ba ta karewa. Allah ta'ala yana ɗaukan fansa ga mai saba masa da yi masa azaba da wutar jahannam. Shi yasa ma ya gargaɗi bayi, ya bayyana mana cewa man amila salihan fali nafsi, ya ku mutane, duk wanda ya aikata alheri kansa iwa, wa man asa'a fa alaiha, duk wanda ya aikata mummunan aiki kansa iwa, wa ma rabbuka bi dhallami lil abid. Allah ta'ala baya zalunta bayi. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda yake bayi da abokin tarayya, bayi da kufu'i, bayi da makamanci. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda yake nasiha ga waɗannan al'umma tasa, yana nasiha ga wanda yake makusanci da na nesa, yana gargaɗi ga wanda yake saba wa Allah cewa fa akwai wata wuta da Allah ya ajiye ga mai sabo, wata take dawwamammiyar wato azaba ce. Sai da mun Allah tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa masu girma da wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ƴan uwa musulmi, mu iya ƙoƙari wajen biyayya ga Allah ta'ala da neman yardarsa. Mu yi iya ƙoƙari mu kiyayi saba wa Allah, mu kiyayi fushin Allah, mu kare kawunan mu daga azabar wuta. Mu sani cewa Allah ta'ala ya gaya mana dukkan wanda ya tsira a ranar alkiyama bai shiga wuta ba shine wanda ya rabauta a wannan rana. Dukkan wanda ya samu rabo da shiga gidan aljanna shine wanda ya samu babban rabo. Allah ta'ala ya ce yana bayani akan harshen bayin Allah na ƙwarai, suna cewa rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Ya Allah, lalle duk wanda ka shigar da shi gidan wuta a gobe kiyama, to wannan ya tabe, ya lalace. Wa ma lidh-dhalimin min ansar. Azzalimai masu sabo masu laifi a ranar kiyama ba su da mataimaki. Allah ta'ala ya ce kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Kace lalle masu asara su ne waɗanda suka yi asara kawunansu da iyalansu, suka zama 'yan wuta a gobe kiyama. Ala zalika wal khusranul mubin. Ku saurara ya ku mutane, babu asara mafi girma mafi bayyana irin a tashi kiyama mutum ya zama makomarsa ita ce gidan wuta. Allah ka tsare mu. Allah ta'ala yake bayani game da 'yan wuta, ya ce lahum min fawqihim dhulalun minan nar. 'Yan wuta a gidan wuta za a yi musu wata rumfa, wani girgije na wuta, sama gare su wuta ce, wa min tahtihim dhulal, ƙarƙashin su ma wuta ne, ta ko ina wuta ke kona su. Allah ya ce zalika, ya ku mutane, da wannan ne yukhawifu Allahu bihi ibada, Allah yake gargaɗin bayinsa, ku kiyaye Allah, ku kiyaye shiga wannan wuta wacce take a cikinta, samanta girgije ne na wuta, kasanta haka yake wuta ce. Ku kiyaye Allah. Yace zalika yukhawifu Allahu bihi ibada, yana tsoratar da ku wannan. Sai Allah ya ce ya ibadi fattakun, ya ku mutane, ya bayina, ku kiyaye wannan wutar, ku kiyaye ni, ku kiyaye saba min. Yan uwa, ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani da hadisai masu yawa sun zo suna bayani game da azabar wuta da Allah ta'ala ya ajiye ta ga masu sabo. Ana tsoratar da bayi wannan wutar, ana gargaɗin bayi. Allah ta'ala ya ce fattakun naral lati waquduha an-nas wal hijara. Ya ku mutane, ku kiyaye wannan wuta wacce ana rura ta ne da mutane da kuma duwatsu. Fattakun naral lati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. A wata aya Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kawunan ku da iyalanku daga wuta, wa quduha an-nas wal hijara, wannan wuta wadda ana rura ta ne da mutane da duwar watsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad, akan wutan nan akwai mala'iku manya manya masu ƙarfi, la yasuna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah abin da ya hore su ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata duk abin da Allah ya hore su. ‘Yan uwana, Allah ta'ala ya gargaɗe mu game da azabar wuta, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisansa ya bayyana mana wasu ayyuka waɗanda idan mutum ya aikata Allah ta'ala zai haramta shi ga barin shiga wuta. Ayyuka nagari suna nan da yawa wanda watakila wannan lokacin ba zai isa mu karance su baki ɗaya ba, amma za mu ɗauki kaɗan daga cikin wannan ayyuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. In muka riƙe su In muka kiyaye su, Allah zai haramta mana wannan wutar da aka gargaɗe mu daga gare ta. Allah zai tsare mu daga wannan wutar. Wannan ayyuka masu sauƙi ne, wannan ayyuka duk muna iya yin su. Saboda haka ya isa gare mu ya zama wa'azi, mu yi ƙoƙari wajen aikata dukkan wani aiki da zai ba mu kariya daga azabar wuta da Allah ya mana bayani. ‘Yan uwana, na farko daga cikin wannan ayyuka da idan mutum ya riƙe Allah zai ba shi tsari daga azabar wuta shine kaɗaita Allah da ikhlasi gare shi wajen bauta masa da nesanta shirka. Kaɗaita Allah a cikin bauta masa, yin ikhlasi, ya zamo Allah ka riƙa kake bautawa, kana neman lada a wajensa, kuma ka nisanci shirka. Wannan ya zo a cikin hadisi, shirka ƙarama da babba, na fili da na ɓoye. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna Allah, haƙiƙa Allah ta'ala, kad harrama ala nari, ya haramtawa wuta, man kala, dukkan wanda ya ce la ilaha illallah, ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah, yabtaghi bidhalika wajha Allah, ya faɗe ta saboda Allah. Duk wanda ya faɗe ta tana nufin bauta Allah shi kadai, kuma ya bauta wa Allah shi kadai, bai yi shirka ba, to Allah ta'ala ya lamunce masa zai ba shi kariya daga azabar wuta a gobe kiyama. ‘Yan uwana, tauhidi, tauhidi, bauta wa Allah shi kadai da kare kai daga shirka shine ahammul muhimmat, mafi girman abin da ya kamata musulmi ya kiyaye. Ba don komai ba sai dan zaman mu a wannan duniyar, ba dan wani dalili ba ne sai dan wannan. Ai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. An halicce mu ne dan wannan tauhidi, dan bautar Allah shi kadai. Saboda haka mu kiyaye wannan abin da Allah ta'ala ya halicce mu domin sa, shine tauhidi. Mu tsare kanmu daga shirka. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa thalathun man kunna fihi, abubuwa guda uku duk wanda ya same su, thalathun man kunna fihi hurrima ala nar, Allah zai tsare shi daga wuta. Hurrimat annaru alai, kuma wuta ta haramta gare shi. Wa hurrimat annaru alai, kuma wuta ta haramta a gare shi. Yace imanun billah, na farko shine imani da Allah, shine dai faɗin la ilaha illallah tare da bautawa Allah shi kadai. Imanun billah wa hubbullah, da ƙaunar Allah, da ƙaunar Allah. Wa an yulka fin nari, mutum a jefa shi a gidan wuta a duniya, a sa shi a wuta, fa yuhraq, ya ƙone, ahabbu ilaihi min an yarja ila al-kufr, shi ya fi so fiye da ya aikata aikin kafirci. Wa an yulka fin nar, a ɗauki mutum a duniyan nan a ce ga wuta an rura za a jefa shi a cikinta a ƙona shi, fa yuhraq ahabbu ilaihi, hakan shi ya fi yarda gare shi, shi ya fi so min an yarja ila al-kufr, fiye da aikata aikin kafirci. Domin ai wutar duniya bata kai ta lahira ba. In ka samu wannan abubuwa guda uku, manzo Allah ya ce wuta ta haramta gare ka. Imanun billah, yin imani da Allah, wa hubbullah, da ƙaunar Allah, wa an yulka fin nar, a jefa mutum a wuta a duniya, ahabbu ilayhi, shi yafi so, min an yarja ila kufur, fiye da aikata aiki na kafirci. Ma'ana ka riƙe imaninka ka mutu akai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan shi yafi maka akan duk wani abin duniya da zaka samu, ko da zai kai ka ga kuwa a duniyan nan duk abin da za a maka ka yadda da shi, in dai zaka tsira a gobe kiyama. Yan uwana, daga wanda Allah ta'ala ya haramta masa wuta a gobe kiyama akwai ma'abocin kiyaye sallah guda biyar ɗin nan da ma'abocin yin salloli na nafila. Idan mutum ya kiyaye wannan abubuwa guda biyu, sallah ta farilla da aikata nafila, Allah zai kare shi daga wuta a gobe kiyama. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana bayyanawa, hadisin Abi Huraira, yana cewa harrama Allahu ala nari an ta'kula athara sujud. Allah ya haramta wa wuta a gobe kiyama ta ci duk inda yake akwai sujjada. Idan ka zo yin sallah, za ka yi sujjada akan gabbai guda bakwai. Za ka sa tafin hannunka guda biyu, ka sa gwiwa ka biyu a ƙasa, ka sa goshinka da hancinka da manyan 'yan yatsun kafarka, duk ka yi sujjada saboda Allah. Duk inda aka yi sujjada saboda Allah a ranar kiyama, wuta ba za ta taɓa wannan wajen ba. Shi yasa Allah yake ba mu labari, za a tambayi 'yan wuta a gobe kiyama a ce ma salakakum fi saqar, me yasa ku a gidan wuta? Me za su ce? Qalu lam naku minal musallin, Saboda ba su yi sallah ba ne. Ashe wanda ya kiyaye sallah ba zai shiga wuta ba a gobe kiyama. Kuma ga manzo Allah ya gaya mana cewa wuta ba za ta taba duk gurbin da yake na sujjada ba a gobe kiyama. Ya zo a cikin hadisin Hanzala al-Husaini, Allah ya kara masa yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man hafaza ala salawatil khams, man hafaza ala salawatil khams, wanda ya kiyaye sallah guda biyar, ala wudu'iha wa mawaqitiha, yayi alwala mai kyau, ya kiyaye lokacin sallah, wa ruku'iha wa sujudiha, yayi sujjada mai kyau, yayi ruku'u mai kyau, yaraha haqqan lillahi alai, ya san hakkin Allah ne yayi sallah, Allah ya wajabta masa, hurrima ala nar, Allah ya haramta ba zai shiga wuta ba a gobe kiyama. Ummu almu'minina Ummu Habiba, Allah ya kara mata yadda. Ummu almu'minina Ummu Habiba, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tace sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man hafaza ala arba'i raka'atin qabla adh-dhuhr, wanda ya kiyaye raka huɗu kafin azhar na nafila kenan, wa arba'a ba'daha, ya kiyaye raka huɗu bayan azhar, haramahu Allahu ala nar, Allah ya haramta masa ba zai shiga wuta ba. Yan uwana, wannan shine matsayin sallah. Duk wanda ya kiyaye sallah ta farilla, ya kiyaye sallah ta nafila, ma'ana bayan farilla ya ƙara da nafila, to in Allah ya yarda ya samu tsare daga wuta a gobe kiyama. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Yan uwana, yana daga cikin wanda Allah ya tsare shi daga wuta, ba zai shiga wuta ba a gobe kiyama, wanda ya tsaya dan jihadi da ba da kariya ga addinin Allah, wanda ya tsaya dan hidimta wa addinin Allah. Idan an ce jihadi iri-iri ne, za ka ɗau takobi domin ka kare addinin Allah in aka far masa, ka kare al'umman musulmi, yana cikin jihadi. Yana cikin jihadi hidimta wa addinin Allah, ka tsaya ba dare ba rana, duk abin da yake na addini kana ba da gudunmawa domin ganin addini ya ci gaba, da harshenka da jikinka da ayyukanka da kuɗinka da duk abin da zaka iya. Duk wanda ya tsaya da jihadi, Allah ta'ala ya haramta masa shiga wuta. Ya zo a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ighbarrat qadamahu fi sabilillah harramahu Allahu ala nar. Duk wanda kafarsa ta yi ƙura wajen hidimtawa addinin Allah, wajen jihadi dan ciyar da addinin Allah gaba, harramahu Allahu ala nar, Allah ya haramta masa shiga wuta, ba zai shiga wuta ba. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ighbarrat qadamahu fi sabilillah, duk wanda ya tsaya kafarsa ta yi ƙura wajen hidimtawa addinin Allah, wajen jihadi dan ɗaukaka addinin Allah, sa'atan min nahar, ko da wani yanki ne na yini yayi wannan hidimar, fahuma haramun ala nar, wannan kafar ba za ta shiga wuta ba. In kafa ba ta shiga ba, to tabbas ragowar jiki ba zai shiga wuta ba. Ƴan uwana, daga cikin ayyukan da zamu yi don mu tsare kanmu daga wuta shine ƙoƙarin mu'amala da mutane mu'amala kyakkyawa, mu so wa mutane irin abin da muke so wa kanmu. Ya zo a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa faman ahabba an yuzahzaha anin nar, wanda yake so ranar alkiyama ayi nesa da shi daga wuta, wa yudkhal aljanna, a shigar da shi aljanna, falta'tihi maniyatu, yayi iya abin da zai iya, mutuwa ta zo gare shi, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, yana mai imani da Allah da ranar lahira, wal yati ila nasi, kuma ya aikata wa mutane alladhi yuhibbu an yu'ta ilai, irin abin da yake so a yi masa. Man ahabba an yuzahzaha anin nar, wanda yake so a tsare shi daga azabar wuta a gobe kiyama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yudkhal aljanna, ya shiga aljanna. To ga abubuwa guda biyu aka ambata. Falta'tihi maniyatu, yayi ƙoƙari mutuwarsa ta zo a ranar da zai mutu, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, yana mai imani da Allah da ranar lahira. Wal yati ila nas, ya aikata wa mutane, yayi mu'amala da mutane wajen mu'amalolinsa, alladhi yuhibbu an yu'ta ila, irin abin da yake so shi a yi masa, yayi wa mutane irin wannan. In yayi haka to zai samu tsare daga wuta. Yin haka shamaki ne ga barin shiga wuta a gobe kiyama. Wannan hadisi yana da kyau a kullum in mun karanta shi mu tsaya mu yi nazarinsa. Da yawa cikin mutane in kai musu magana ta shiga aljanna da neman tsari daga wuta, abin da suke iya tunawa shine ibada, sallah, azumi, zakka, umra, hajji, zikiri, salati, amma ba sa tuna ɗaya ɓangaren.
'Yan uwana, wallahi zaka iya kiyaye sallah, zaka iya yin azumi, ka yi hajji, ka yi umara, ka yi ayyuka na ibada, amma a gobe kiyama za a iya tsayar da kai, ba za ka shiga aljanna ba saboda hakkin mutane. Duk wannan ayyukan naka zai iya hana ka shiga wuta. Ai mun tuna hadisin al-muflis, manzo Allah ya ba mu labari sallallahu alaihi wa sallam, ranar alkiyama wani mutum zai zo a ranar kiyama, walahu salatun wa hajjun wa sadaka wa kaza wa kaza, ya zo ya tsaya a gaban Allah, ga littafinsa cike da ayyuka na gari, ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi hajji, ya yi umra, ya yi kaza, ya yi kaza, amma tsakaninsa da mutane ya cutar da mutane. Fa yukhaz min hasanatihi, sai a ɗiba daga ayyukansa na gari, fa yuta hada wa qad shatama hadha wa sabba hadha wa daraba hadha wa akhadha mala hadha, ya zagi wannan, ya cuci wannan, ya zalunci wannan, za a riƙa biya daga ayyukansa har ya wayi gari ayyuka sun kare saboda yawan mu'amalarsa da mutane ba mai kyau bace. A ƙarshe aikin da ya zo da shi a lahira babu shi, an biya hakkokin mutane. Sannan watakila ya biya gaba ɗaya aikin ya ƙare kuma bai gama biyan hakkin mutane ba. Kai yanzu ka ɗauka mu'amalar da kai shekara 40, 30, 20 kana mu'amala da mutane, idan ka kwatanta irin abin da ya shiga tsakaninka da wani na zalunci, na zagi, na ɓatanci, na namima, na giba, na kaza da kaza, wallahi da za a ɗebo ayyukanka ana biya da sai hankalinka ya tashi. Wal yati ila nafi alladhi yuhibbu an yu'ta ilai, in kana so ka tsira a lahira daga wuta ka shiga aljanna, ka yi mu'amala da mutane irin abin da kake so a yi maka, kai wa mutane haka. Kana so a yi maka ihsani, ko mutane ihsani. Ba ka so a zalunce ka, kar ka zalunci mutane. Ya kamata mu kiyaye wannan. Kar ka rudu, kana sallah, kana zikiri, kana azumi, kana salati, kana sannan kana cutar da mutane, kana zalunta su, kana ha'inta su, kana yi musu algus, kana yaudarar su, kana cutar makota, kana cutar iyali, kana cutar al'umma, kana wallahi duk wannan yana nan a rubuce kuma sai ka biya. Kuma da aikinka na alheri, yawma la dinara wala dirham, a ranar kiyama ba dinari ba dirhami, da ayyukanka za a biya. Kenan in kana so ka shiga wutan jahannama sallallahu alaihi wasallama, man ahabba an yuzahzaha anin nar, wanda yake so ya shiga, Allah ya tsare shi daga wuta a gobe kiyama, wa yudkhal aljanna, ya shiga aljanna, falta'tihi maniyatu, kai iya ƙoƙari ranar da zaka mutu ka bar duniya, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, kana imani da Allah da ranar lahira, wal yati ila nas, kai mu'amala da mutane, kai mu'amala da mutane, alladhi yuhibbu an yu'ta ilai, irin abin da kake so a yi maka. Yan uwana, daga cikin wanda za a haramta daga shiga wuta shine wanda Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ba mu labari, yace manzon Allah ya gaya mana cewa ala ukhbirukum biman yahrumu ala an-nar aw biman tahrumu alaihi an-nar, kuna so in baku labarin, ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wuta ta haramta gare shi ko kuma ya haramta ga wuta ba zai shiga ba? Sai sahabbai suka ce ƙwarai ya ma'aikin Allah. Sai ya ce kullu qaribin hayyinin layyinin sahlin. Kullu qaribin, duk mutumin da yake kusa da mutane, ma'ana yana duk yayin da mutane suka nemi taimakonsa yana kusa da su, yana taimaka mutane. Qaribin minan nas, sannan sahal, mai mu'amala wato mai sauƙi ga mutane, bai da wuya sha'ani. Hayyin, mai nutsuwa, shine zuwa karin wa sakina, yana da nutsuwa. Yace irin wannan sahlin mai sauƙin sha'ani shine wanda a ranar alkiyama Allah zai tsare shi daga wuta. Kaga wannan tsantsar mu'amala aka ambata. Kullu qaribin hayyinin layyinin sahal, mutumin da yake mai sauƙi na kusa da mutane, wanda duk wanda ya nemi agajinsa da taimakonsa, inda yana da hali zai taimaka, in abu ne na jiki zai yi, in abu ne na halin ya bayar zai. Karib, yana kusa da mutane, sannan mai sauƙin hali, sahal, hayyin, layyin, mai tausasawa, bai da kaushin hali. Irin wannan manzo Allah ya ce a ranar alkiyama wuta ta haramta gare shi ma ya haramta ga barin wuta. Allah ka ba mu iko kwatantawa. Yan uwana, daga cikin waɗanda Allah yake haramta musu shiga wuta akwai wanda yake yin azumi saboda Allah. Azumi saboda Allah ba ana nufin na farilla ba kadai, a'a, azumi na nafila Allah.
Rana ɗaya, to Allah zai tsare ka a ranar alkiyama ga barin shiga wuta. Manzo Allah ya ce man sama yawan fi sabilillah, wanda ya azumi rana ɗaya saboda Allah, ba'ada Allah wajhahu anin nari 70 kharifan, Allah zai tsare shi daga wuta ya nesantar da shi a ranar alkiyama tsawon tafiyar shekara 70. Yan uwana, daga wanda Allah ta'ala yake kare su daga wuta akwai wanda yake zubar da hawaye saboda tsoron Allah. Ya zo a cikin hadisin mutane bakwai wanda Allah zai ba su inuwa ta al'arshin sa ranar da ba wata inuwa sai ta Allah. Mutumin da rajulun zakara Allah khaliyan, ya tuna Allah shi kadai ba kowa, fa fadat aina, ya zubar da hawaye saboda tuna ainihin haduwarsa da Allah, saboda tuna irin ayyukansa, saboda tuna irin shin ya sauke nauyin Allah, ya yi abin da yake wajibi a hakkin Allah. In ya tuna wannan ya ji tsoron Allah ya zubar da hawaye, to wannan zubar da hawayen zai sa Allah ya tsare shi daga wuta. Ya zo a cikin hadisin Ibn Majah daga Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah ya ce ma min abdin mu'minin yakhruju min ainihi dumuwa, babu wani mummuni da zai zubar da hawaye daga idanunsa, wa in kana mithla ra'si dhubab, hawayen ko da kwalla ce, ba wai sai ya zuba ba, ko da kwalla ce yayi a cikin idanunsa, min khashyatillah, saboda tsoron Allah. Yace min hurrin abin nan, min harri wajhi, daga fuskarsa ya zubar da wannan hawaye, illa harrama Allah ala nar, sai Allah ya haramta mu shiga wuta. Ƴan uwana, daga cikin abin da yake hana mutum shiga wuta akwai yin sadaka. Manzo Allah ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ya ku mutane, kuna so a tsare ku daga wuta, to ku tsare kawunan ku daga wuta da yin sadaka, walau bi shiqqi tamratin, ko da da tsagin dabino ne, ko da da tsagin dabino ne. Ma'ana in an ce kai sadaka, ba ana nufin duk abin da ka mallaka ba, ba ana nufin ka kwashe komai ba, a'a, dan abin da ka iya bayarwa. Allah ba yana kallon kaɗan ɗin ba ne, yana kallon zuciyarka ne. Idan kana da ɗan kaɗan, ka yi haƙuri ka bayar saboda Allah, to wannan kaɗan ɗin zai zamo maka shamaki daga wuta, tsare daga wuta. Manzo Allah ya kwatanta domin nuna cewa ita sadaka ba ta da kaɗan, ya ce walau bi shiqqi tamratin, ko da da tsagin dabino ne, tsagin dabino. Ka ɗau dabino guda ɗaya ka tsaga biyu ka ba da sadakar rabi, Allah zai sa wannan indan Allah ka yi ya zamo maka tsari daga wuta. Ɗan uwana, mu yawaita sadaka da ɗan abin da Allah ya ba mu, ko da ƙanƙani ne, in dai mun yi dan Allah zai zamo mana sababi na samun tsari daga wuta a gobe kiyama. Ɗan uwana, daga cikin waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yake tsarewa daga wuta akwai waɗanda Allah ya ba su ‘ya'ya mata, ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne, suka riƙe su, suka yi musu tarbiyya mai kyau, suka aurar da su. Ya zo a cikin hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wata rana ina zaune sai ga wata mata ta zo da ‘ya'yanta mata biyu gidana, ta ce ta zo neman taimako. Ta ce falam ajid shay'an illa tamratan wahida. Nana Aisha ta ce wallahi na duba gidana ban ga abin da zan taimaka mata da shi ba sai dabino ƙwaya ɗaya. A gidan wa? Ummul mu'minina Aisha, sai dabino guda ɗaya shi na samu a ɗakina. Falam tajid indi ghayra tamratin wahida. Yanzu baki ɗayan mu nan da manyan mu da ƙananan mu, wane ne bayi da abin da ya kai ƙwayar dabino ɗaya a gidansa? Duk muna da shi, ƙwayar dabino ɗaya, waye bayi da shi? Babu. Amma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɗakin matarsa, ƙwayar dabino ɗaya aka samu. Ta ce ga abin da nake da shi, fa ataituha iya, na bata wannan ƙwayar dabino guda ɗaya da wannan 'ya'yan nata, fa shakkathu bainahuma, sai ta raba ƙwayar dabinon, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi, sai ta tashi ta fita. Sai ga manzo Allah ya shigo, fa dakhala nabi sallallahu alaihi wasallam fa haddathtu, sai na bashi labari, nace ga wata mata ta zo da 'ya'yanta mata guda biyu, ta nemi taimako, ba komai a gidan sai ƙwayar dabino ɗaya, sai na bata, sai ta tsaga ta raba musu, ita ta haƙura. Sai manzon Allah ya ce man yali min hadhihi albanati shay'an, man duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata, man yali min hadhihi albanati shay'an fa ahsana ilayhinna, ya riƙe su riko kyakkyawa, ya kyautata musu, kunna lahu sitran minan nar, a ranar alkiyama za a zanto masa shamaki daga wuta, ba zai shiga wuta ba. Wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata ya riƙe su da kyau, ya musu tarbiyya, to za su zama masa shamaki, ba zai shiga wuta ba a gobe kiyama. Ƴan uwana, yin haƙuri ga waɗanda Allah yake ba su 'ya'ya yake karɓa yana daga cikin waɗanda Allah yake tsare su daga wuta. Allah ya azurta ka da 'ya'ya kuma ya karɓe abinsa, su mutu sun suna ƙanana. To duk wanda ya haƙuri, in Allah ya bashi 'ya'ya ƙanana ya karɓe abinsa, wannan 'ya'yan za su zamo masa shamaki daga wuta a gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yamutu li ahadin min almuslimina thalatha min alwalad, babu wanda Allah zai bashi 'ya'ya ƙanana kuma ya karɓe abinsa, Ya haƙuri, fa sabar, ya ce fata masahu nar, wuta ba za ta taɓa taɓa shi ba, illa tahillatul qasam. Imma a ranar alkiyama zai ga wuta ko ya ratse da ita, sai abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. Ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya ce ba wanda ba zai ratse ba da wuta, to sai dai in wannan ne, amma dai ya shiga wutan ji manzon Allah ba zai shiga ba. Allah ya baka ɗa ƙarami ya karɓe abinsa kai haƙuri, ya baka ya karɓe kai haƙuri, to wannan haƙurin da kake yi shamaki ne zai tsare ka daga wuta. Ƴan uwana, akwai ayyuka da yawa da manzon Allah ya ba mu labari, duk wanda muka yi su Allah zai ba mu tsare daga shiga wuta a gobe kiyama. Iya wannan da na ambato, kowane daga cikinsa in Allah ya jarrabe ka da wannan ka aikata, to kai wa kanka ainihin wato sakamako na neman tsare daga wuta a gobe kiyama. Ƴan uwana, kamar yadda muke jin labari ƴan uwanmu a garin Maiduguri halin da suke ciki na ambaliyar ruwa da shiga halin kakanika a wannan yanayi na yau da muke ciki, yanayi na kunci da wahala, sannan kuma sun rasa gidaje, sun rasa komai nasu. To wannan yana da kyau mu yi musu addu'a, kuma mu mu nemi tsari daga irin wannan ibtila'i din, domin in kai wa ɗan uwanka addu'a, kai kuma Allah zai baka kariya daga irin wannan. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, duk wanda ya wa ɗan uwansa addu'a an zahir ghaibin bai sani ba, to mala'ika zai amsa ce kai ma abin da ka roƙan masa Allah ya yi maka haka. In ka ce Allah ka tsare su daga wannan ibtila'i, ka yaye musu, kai ma Allah zai yaye maka wani ibtila'in naka. Mu yi musu addu'a, sannan kuma mu taimaka da abin da za mu iya. Akwai masallatai da aka yi sanarwa kamar na Gadon Kai da wasu masallatai cewa za a nemi taimako a haɗa a kai wa 'yan Maiduguri. Duk wanda yake da hali, wanda yake da iko, zai iya kai taimakonsa masallacin Gadon Kaya, masallacin Malam Jafar na Gadon Kaya, domin a haɗa abin da za a iya. Ba iya nan ba, da yawa an sanar a masallatai domin a taimaka ɗan abin da Allah ya ba da iko mu kai musu domin mu jajanta musu. Allah ta'ala ya yi mana dukkan damuwa, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, hali da muke ciki na kunci Allah ya yi mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Ya Allah, ka yaye mana dukkan damuwa, hali na kunci ya Ubangiji ka musanya mana da yalwa. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ta'ala ka musanya mana wannan hali da muke ci da mafi alkhairi. Allah ka sanya albarka cikin kasuwanninmu. Allah ka sanya albarka cikin sana'o'inmu. Allah ka shirya mana matasanmu. Allah ka zauna da ƙasarmu lafiya. Shugabanninmu Allah ka shirya da su. Allah ka sa tausayin talakawa a zukatansu. Allah ta'ala ka aminta da dukkan ƴan uwanmu da suke cikin damuwa a yankuna na da ake da damuwa, irin yankin Katsina ko Sokoto da makamantansu. Allah ka yaye musu wannan damuwa, ka zaunar da mu lafiya baki ɗaya. Allah ta'ala halin da ƴan uwanmu suke a Maiduguri ka musu tallafi da agaji. Ƴan uwanmu da suke Filistin ana zalunta sai Allah kai musu ɗauki da agaji. Allah ka azurta mu da lafiya da zaman lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.